My Enemy, kashi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ga wasu ma'aikata waɗanda suke jan akwatunansa zuwa motoci da aka tanadar domin su. Wani ne daga cikin securities ɗinsa masu baƙaƙen kaya ya zo gabansa yana faɗin, "You are welcome, doctor, you should go." A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sunana Sadiq Namiji One. Hannu ya ɗaga masa ba tare da ya ce komai ba, idonsa akan jirgin Australia yana jiran fitowar twins ɗinsa. Kafin ya ɗage eyes ɗinsa sai ga wani sangamemen mutumi ya sauko daga nashi jirgin. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ya yi halitta a nan. Rasdin yadda ka san ba jinsin mutane ba, tsabar kyau da ƙirar sura mai kyau, ga sumar gashi mai ɗaukar ido, sai sheƙi yake, tsabar baƙi shi kuma kamar jini zai fito a jikinsa. Sojan hutu kenan, kana ganin sa kaga hutu ta hutu a wurin. Duk farin Roshan da kyansa bai kamo kafar Rasdin ba, duk da shi ma Roshan ɗin duniya ne, amma sai ya jira. Fitowar Rasdin tsayawa yayi yana lumshe golden eyes ɗinsa, yana sanye ne da farar t-shirt a jikinsa, ga rigar da ta kama jikinsa sosai. Sai ƙirar ƙarfin jikinsa kake gani yana bayyanowa ta ko'ina. Wandon jikinsa kuma kakin sojan US ne, takalminsa mai sawu a ciki ne na sojoji, shi ma kuma mai kaki ne. Sumar gashinsa ya sha gyara sosai zuwa sajen fuskarsa, ba ƙaramin kyakkyawan mutum ba ne Rasdin, sai dai fuskar nan babu annuri ko kaɗan, baya murmushi, baya fara'a, babu alamar tausayi ko tausayawa in dai kan a fuskarsa ce. A hankali yake taka ƙasa kamar ma mai tambayar ƙasa, nufin gudun Roshan yayi yana tafiya yana zuwa wurin shi. Shi ma Roshan da murmushi akan fuskarsa ya nufi wajen ɗan uwan nashi yana yaƙe. Suna haɗuwa suka rungumi junansu sosai, kowa yana ma ɗan uwansa murna kasantuwar sun haɗu. Daga bisani suka rabe jikin nasu, Roshan kamar ma zai tashi sama tsabar farin cikin ganin ɗan uwan nasa twins. Tsawon shekara guda ba a haɗu da juna ba. Cikin nuna farin ciki Roshan ya ce, "I miss you, my man." Shi ma Razin ɗin duk da dai ba dariya yake yi ba, sannan kuma ba murmushi yake ba, amma fuskarsa a sake, alamar nuna farin cikin ganin ɗan uwansa, saɓanin ɗazun da yake a murtuƙe. "I miss you too, my twins." Suka sake rungumar juna a karo na biyu, daga bisani suka rabe jikin nasu suka jeru suna tako cikin ƙasaita da nuna mulki da izza. Duk da tsawon Rasdin amma da kaɗan ya fi Roshan tsayi, domin shi ma Roshan ɗin gabjejen mutum ne babu laifi, amma sai dai kan Rasdin ɗin ya fi Roshan faɗin jiki da faffaɗan ƙirji sosai. Duk wanda ya gansu sun jeru suna taku sai ya yabe su, domin dai ba ƙaramin burge mutanen wajen suka yi ba. Kana ganin su za ka yi tsammanin wasu mutane ne daban wanda ba a cikin mutane bil'adama suke rayuwa ba. Suna isowa dab da wata kyakkyawar mota wanda sabo ne yau aka ɓaro ta saboda zuwansu. A gaggauce securities ɗin nan ya yi saurin buɗe musu murfin mota, duk suka zauna a back seat. Iya su biyu sai wanda zai yi driving nasu a cikin motan ɗin. Sauran yawancin motoci kuma duk 'yan rakiya ne. Motar su ce ta fara yin gaba, sai sauran motoci suka biyo bayan su a jere. Cikin slow ake bin motoci, babu hayaniya ko jiniya, komai ba a yi, sai dai kawai ka kalli jerin gwanon motoci. Wannan taryar da aka yi musu ko president iyakaci kenan. Duk wanda suka wuce sai an tsaya ganin motocin da yawansu, kuma ga su a jere suke tafiya, ga su kyawawa. Motocin akan hanya suka fara kakkaucewa, duk wanda ya kalli suna tahowa ba sai an ce mishi ya kauce ba, zai kauce da kanshi. Razin ganin suna kutsawa cikin gari ya sa shi cewa, "You." Securities mai driving ne ya dakatar da tuƙin yana sauraron Rasdin. Kamar ba zai yi magana ba, murya ciki-ciki wanda sai ka ce sai ka ma natsu sosai sannan zaka ji me yake cewa. Yake baya maimaitawa ya ce, "Ba na son wucewa ta cikin gari, mu zagaya ta bayan gari." Securities ɗin ya amsa, "Okay sir." Ya karya kwana suka wuce ta wata hanya wanda zai zagaya da su bayan gari. Roshan ne ya murmushi yana jinjina wa twins ɗinsa tare da maganar zuci. "My man kenan, har yanzu kana nan da wannan halin naka ko? Ba hali ka shiga cikin mutane wai kai." Sauran motocin ne su ma suka bi bayan su, kasantuwar sun kalli umarnin da Na gaba ya karɓa. Tafiya suke sosai domin dai ba ƙaramin ƙarawa kansu nisa suka yi ba, inda ta cikin gari ɗin suka bi da yanzu sun isa gida. Kaɗan ya hana su fita cikin gari, suka zagaya kafin suka isa gida. Razin ya yi saurin dakatar da securities tare da faɗin, "Wait." Dakatar da tuƙin aka yi, su ma motocin baya suka tsaya. Roshan ne ya juya yana kallon Razin cike da mamaki ya ce, "My man, ya za ka dakatar da mu a cikin jeji?" Razin ƙwayar idanuwansa ya wurga cikin jejin, yana bin jejin da kallo sakamakon jin sautin jita yana tashi kaɗan kaɗan. Irin sautin da yake ji a can cikin mafarkinsa shi ya fara ji tana yi masa amo a cikin kunne, shi yasa ya ce ya dakata. Juyawa yana kallon Roshan cike da sassanyar murya ya ce, "Baka ji wani irin sauti mai daɗin gaske yana tashi ba a nan wurin?" Girgiza kai Roshan ya yi tare da faɗin, "No, ni ban ji komai ba. Na dai ji kukan tsuntsaye. Please my man, let us go home. Ina tsoron wurin nan." Razin buɗe murfin mota ya yi tare da furta, "Oho, har yanzu baka zama jarumi ba kenan ko? Zan je na dubo a ina sautin nan yake tashi, domin sautin nan ga dukkan alamu na zo inda nake tunanin cewa a nan yake tashi, yake zuwar min cikin kunne." Har zai kutsa cikin jeji Roshan ya yi saurin riƙo shi yana girgiza masa kai alamar kar ya je. "Please my man, ka zo mu wuce gida. Babu abun da zaka gani a cikin jejin nan sai abun cutarwa." Su ma sauran sojoji ganin twins sun fito yasa duk suka fito da bindigu a hannayensu suna rakiya. Kuma kun san mutanen da suke gadi ba za su ce komai ba, sai dai su bi kawai. Sai yanzu kowa ya fara jin wannan sautin yana tashi da ƙarfin gaske, domin a yanzu ba shi kaɗai yake sauraron wannan sauti ba. Sautin ne yake dukan dodon kunnen Razdin, lumshe idanuwansa yayi yana sauraron sautin mai kashe jiki, exactly irin sautin da yake ji a cikin mafarkinsa da kuma tunaninsa. Razin yana shirin fisge hannuwansa daga riƙon da Roshan ya yi mishi zai shiga cikin jeji. Roshan ya kuma riƙe shi sosai yana faɗin, "My man, ni ma ina jin sautin, amma idan na barka ka shiga baka san ma me zaka tarar ba. Wataƙila aljana ce ma take ruɗanka da wannan sautin. Please ka zo mu tafi, don't worry. Komai zai zo maka cikin sauƙi, kaji?" Da ƙyar dai Roshan ya samu ya shawo kan Razin, da lallami suka shiga mota. Su ma sauran sojoji shikewa suka yi suka fara tafiya. Still dai idon Razdin a saitin yadda yake jiyo sautin yana tashi, bai daina kallon wurin ba. Daga bisani dai ya kwantar da kansa akan kujerar mota tare da lumshe kyakkyawar idanuwansa, kana gani ka san ya so a ce ya je inda aka hana shi zuwa. Sai bayan sun shiga cikin gari tukunna ya daina jin sautin jitar kwata-kwata. Ba su yi tafiya mai nisa ba suka sha kwanar da zai sada su da ƙayataccen unguwarsu mai ɗaukar ido. Suna shiga layin unguwar, tun daga farkon layi har ƙarshe sojoji ne a jere, kowane yanki da bindiga a hannun sojojin da suke gadin shi. Gidan kuwa an tsara shi ya yi mugun kyau ta ko'ina, fulawowi ne a gurin masu ban sha'awa. Idan aka zo kan babban falon gidan, wayyo aljannar duniya kenan. Musamman 'yan aiki aka ɗauko daga ƙasar waje domin su gyara gidan sosai. Da masu abincin girke-girke kala-kala. Kusan aƙalla zan iya ce masu girki sun kai mutum 15. Babu kalar abincin da wanda ake girkawa domin marmari wanda ba girka shi ba saboda dawowar twins. A yaran gidan kuwa duk babu mai wargi da walwala sai Ummi. Ita ce mai nuna farin cikin dawowarsu domin tana jin daɗin. Hajiya Kilishi tana can upstairs cikin bedroom ɗinta, domin tun da su Razdin ɗin suka dawo cikin shi kenan babu farin ciki, dama ba ƙaunar su take ba, ballantana ta ƙaunaci abin da zai sanya su a kusa da ita. Minal da 'yan mata twins Pinky da Ruki su ma suna zazzaune akan kujerun falo, sun ci kwalliya sosai, amma sai dai ba walwala. Ba wai ba sa farin cikin dawowarsu ba ne, don saboda daga yanzu za su fara takura. Ba za su samu 'yancin kansu kamar baya da suke abin da suka ga dama, babu mai ce bari ko yi ba. Ummi kuma sai zariya take a cikin falo tana jiran shigowarsu. Jin an buɗe last gate wanda daga shi sai babban falo ya sa Ummi razana cike da zumuɗi ta ƙwallawa baiwar Allah kira, wacce ita ma a kicin take tana fargabar ganin twins domin jikinta ba ƙaramin sanyi yayi ba. Sai wani ɗarɗar take tana jin tsoron jin kiran Ummi yasa ta razana tana sauke numfashi sama-sama ta ce, "Na shiga uku, sun shigo." Ummi ta ce, "Ga nan yaya Roshan, ki sauri kawo apple ɗin. Farkon dawa farkon cin apple, kar ki bari su wuce." Baiwar Allah jin an ambaci yaya Roshan yasa ta yi saurin ɗaukar tire mai ɗauke da kayan fruits ta yi saurin kawowa falo da saurin. Domin Hajiya Kilishi ce ta sanarwa baiwar Allah cewar suna shigowa Ta kai musu kayan fruits da juice, duk da dai bata san su ba, amma hakan bai hana ta sa a kyautata musu ba. Ba ta ƙaunar su, amma duk wani abu da suke da buƙata ta sani, kuma tana yin iya bakin ƙoƙarin ta wurin ganin ta ba su wannan abun da suke da buƙata. Baiwar Allah zuwa ta yi ta tsaya a bakin ƙofa, wanda suna shigowa za su ɗauka, amma kuma a tsorace take sosai, har jikinta ɓari yake tsabagen firgita da tsoro da take ciki. Ummi tana daga bayanta tana tsaye, tana so ta ga yadda baiwar Allah za ta yi idan ta yi ido huɗu da su. Su Minal kuma sun yi shuru, duk sun sha ruwan jikinsu, domin kowa ya san halin waɗanda za su zo. Kowa da abin da yake tunani a ransa na haɗuwa da Uncle Din, domin dai shine maciji mai sari kanoƙe. Buɗe ƙofar falo aka yi a yayin da securities masu escorting ɗinsu suka tsatsaya a bakin ƙofar falo, shi kuwa gogon ya shige ciki. Baiwar Allah ta tafo da sauri-sauri akan za ta miƙa wa yaya Roshan ya ɗauki fruits a cikin glass tray, kawai idanuwanta suka sauka kan kyakkyawan fuskar Uncle Din. Ga sumar kanshi sun sauko har kafaɗa. Sajen nan ya kwanta har zuwa gemu da wurin gashin baki duk sun bi sun kwanta. Ya yi lub, sai ƙaramin baki wanda yake da red sosai sosai, leɓen bakinsa yake da shi ja. Kamar ma wanda ya shafa jan baki za mu kira. Fuska kuwa babu annuri ko kaɗan. Baiwar Allah ganin sa yasa ta kafe a wajen, idanuwanta kuwa a kansa, duk da dai ba amma a cikin hayyacinta take ba, amma ta zama tamkar wata mutum mutumi. Wani irin kallo ya watsa mata ganin yadda ta fita hayyacinta lokaci guda. Ko sauraron ta ma bai tsaya yayi ba, haka ya bi yana taka matattakalar beninsu yanda zai kai shi part ɗinsa, domin a gajiye yake, yana buƙatar hutu, baya son hayaniya. Su Minal duk miƙewa suka yi tsaye suna mishi "You are welcome", amma ko kula su bai tsaya yayi ba, da haka ya wuce abin shi. Ita kuwa baiwar Allah baya ta yi za ta faɗi, Ummi ta yi saurin taro ta har ta sume a wajen. Da ƙyar Ummin ta ja ta ta shige da ita bedroom ɗinta ta wato ɗakin baiwar Allah shine a ƙasan falon. Shi ma Roshan yana can yana ta gaggaisawa da mutane. Abban su ma ya dawo, shi ma yana wurin taron manya-manyan mutane waɗanda suka zo ganin twins, wato Razin da Roshan. Shi dai Razin ƙin tsayawa yayi domin baya son yawan hayaniya, ya bar su da ɗan uwan shi suna ta gaggaisawa. ‘Yar amana kuwa tana cikin jejin da su Razin nan suka wuce, domin ita take kaɗa wannan jitar tata, ba wai amon kaɗai suke ji ba, har da ita ɗin tana nan a wurin kuma tana kaɗawa. To, wannan littafi My Enemy ya samu rubutu daga mutanen Giyaɗe, Giyaɗen jihar Bauchi, wato Asmita, Asmita ‘yar albarka. Ita ce ta rubuta muku wannan labari mai suna a My Enemy, wato maƙiyina. So, abun na ‘yan Bauchi ne. Saboda haka mu ci gaba a cikin labarin. Abba ne ya fara shigowa cikin falo yana ɗauke da murmushi, alaman yana cikin farin ciki sosai. Ya zauna a ɗaya daga cikin jerukan kujerun falo. Kallo ɗaya ya yi wa 'yan matan gidan ya san akwai matsala, domin kowacce babu annuri a fuskarta, especially ma Minal. Babban cikinsu sai Pinky da Ruki da ke zaune a two-seater. Ya sau fuskarsa tare da faɗin, "Me ya same ku na gan ku a haka ana cikin farin ciki dawar 'yan uwanku?" Minal ce ta fashe da kuka, hannunta akan fuskar, irin kukan sakarcin nan tana kuka, irin dai kuka dai na yaran masu kuɗi. Abba ya ce, "A'a sirkata, ya haka kuma? Gaya mun me ya faru, kar ki ɓoye min, kin ji?" A cikin kuka take faɗin, "Yanzu fi sabilillahi Abba, shin ya dace haka?" Abba ya ce, "Eh, go ahead, ina jinki, faɗa me yake damun ki?" Ta ci gaba da cewa, "Tsawon shekaru 3 yanzu ba mu gana da Uncle Din da yaya Roshan ba, muna ta zumuɗin ganinsa, amma Uncle Din saboda bai damu da mu ba, muna yi mishi welcome, but he did not answer us. Why, Abba, why? Wani irin laifi ne muka yi masa wanda ma ba zai iya yafe mana ba, ya amsa ko da gaisuwar da muke mishi? Tun muna yara ba mu tashi mun ga Uncle Din cikin fara'a ba. Ko dai baya son kasancewar mu a cikin gidan nan ne? Abba, gaya mun sai na bar masa gidan." Ta ƙarasa magana tana kuka. Abba gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Nan take ja wata doguwar ajiyar zuciya yana kallon yaran ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Ku yi haƙuri, ba wai manufarsa kenan ba. Dama can Razin haka halinsa yake tun yana yaro, baya kula mutane. Kun ga kuwa tun kafin a auro mahaifiyarku kenan, ballantana ya yi tunanin za a samo ku. Ga misali ɗaya, shin haka Roshan yake? Kun ga dai twins ne, amma kowanne da kalar halayyarsa.
Saukar Razin daga cikin mota, bai tsaya kula kowa ba, haka ya wuce al'umma waɗanda suka taru saboda su ya yi tafiyarsa. Ko ni nan Razin bai tsaya sauraro na ba, ballantana ku. So saboda haka kuna yi masa uzuri inda sabo, ai kun riga da kun saba da halin Razin, sai dai kan ku ba da labarinsa a wasu. Ku yi haƙuri sirka ta. Babu yanda za a yi da Razin sai addu'a, kun ji? Ku kwantar da hankalinku. Kun ji? Kar ku damu. Suna cikin wannan hali sai ga Roshan ya turo ƙofa da sallama a bakinsa, yana ɗauke da ‘yar Tini a kafaɗarsa. Pinky da Ruki ne suka tashi da sauri suka yi nufi inda yake. Shi ma da murmushi a saman fuskarsa ya rungumo su a jikinsa yana faɗin, "Wow, my beautiful twins. ‘Yan mata an girma." Dariya suka yi suna faɗin, "You are welcome, yaya Roshan. We really miss you." Shi ma dariya ya tare da faɗin, "Me too, beautiful twins." Minal tana daga zaune akan kujera ta ce, "You are welcome, my bros." Kallon ta yayi tare da saukar da ‘yar Tini da ke hannunsa ya ce, "Ke ɗin ba za ki taso ki min oyoyo ba ne?" Murmushi ta yi sannan ta tashi tana zuwa yanda yake ta rungumo shi tana dariya. Shi ma dariya yake ya ce, "Well done, amaryar Marshal Muhandas." Da sauri ta kifar da kanta saman kirjinsa, a hankali ta ce, "Please yaya Roshan, kar ka sa Abba ya fusata." Shi ma raɗa ya yi mata a kunne tare da faɗin, "Kenan har yanzu ana kan cakwakiyar ne?" Ta ce, "Ya Roshan kenan, kai ma ka san in ba Marshal ba, ba zan auri kowa ba. Sai dai a ci gaba da drama." Duk a cikin raɗa suke magana ba tare da kowa ya ji abin da suke faɗi ba. Ɗagowa ta yi suna ta dariyansu, kasantuwar sun san abin da suka faɗi abin da zai bada dariya ne. Abba ya juyo yana kallon su ya ce, "Au, munafurci mai ake yi ne nake jin kus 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 ana yi?" Yar Tini ce ta nufi gurin Abba da gudu tana faɗin, "Abba, bayi na gaya maka Anti Minal ce ta ce ba za ta auri kowa ba in ba yaya matar Mondas ba." Ta ƙarasa magana cikin tsatsaurar bakinta tana ta yin magana. A fusace Abba ya kalli Minal cikin ɓacin rai. Kafin ka ce Minal ta yi gudu ta haura sama. Kai tsaye ɗakinta ta nufa domin ta san Abba yanzu zai fara tada wa kowa hankali akan batun nan. Hajiya Kilishi ce ita ma ta sauko tana sanye da wata danƙarerriyar lace ɗinta mai bala'in tsada. Ta sha makeup, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta yi fari fat da ita duk da tana ɗan haɗawa da bleaching. Amma ba bleaching normal bleaching da kuka sani ba, bleaching na jajayen wuya waɗanda suka taka ƙasashen duniya. Wato ana shafa mai wanda fata dole sai da mai. Ta nemi kujera ɗaya ita ma ta zauna dab da Abba, idonta akan Roshan ta ce, "You are welcome, son." Shi ma yana ɗauke da murmushi ya ce, "Thank you, Hajiya, fatan na same ku lafiya," cikin girmamawa yake faɗi. Kamar ba za ta yi magana ba can ta ce, "We are all fine." Ya ce, "Okay, thank God." Abba ya ce, "Roshan, ka je ka rage kayan jikinka ka yi wanka sai ku zo, ga kayan abinci nan da aka tanadar muku. Gaba ɗaya za mu haɗu a dining, in ka fito sai ka yi wa Razdin magana in ka tashi zuwa, kaji?" Ya ce, "Okay, Dad." Har ya fara haurawa stairs ɗin su ya dawo yana baza idanuwansa. Abba ya ce, "Lafiya kuwa?" Yana ɗauke da ƙayataccen murmushi ya ce, "Where is my love?" Murmushi ya yi Abba domin dai duk gidan babu wanda bai san ita kaɗai yake kira da my love ba. Shi ma Abba cewa ya yi, "Ni ma sauran kaɗan ma na tambaye ka ka riga ni." Ya kalli Pinky ya kuma cewa, "Wai ina uwar masu gida ne? Ban ganta ba tun da na shigo, ban ganta ba." Pinky ta ce, "Tana ɗakin baiwar Allah." Abba ya ce, "A to su fito falo mana." Ita uwar masu gida ta san loba ɗinta ya dawo shine ba za ta zo ta yi masa oyoyo ba. Ruki ta yi saurin cewa, "Abba, baiwar Allah ganin Uncle Din ya sa ta sume, shine ummin ta tafi kai ta ɗakinta." Abba kallon Hajiya yayi ya ga ko annuri ba fuska. Ya ce, "Ikon Allah." Ita kuma ganin Razin ya sa ta suma, ba shakka in dai Razin ne kaɗan ma kenan daga aikinsa. Roshan ganin bai fahimci maganganunsu ba ya sa ya haura sama tare da faɗin, "Sai na sauko." Bayan haurawarsa da mintuna 30 sai ga Ummi ta fito tana turo bakinta gaba, cikin sakarci take jumping da sawayenta ta ce, "Ni har yanzu my love bai shigo ba ne?" Pinky tana zaune idanuwanta akan Ummi tana harara ta ce, "Ke dalla, ba ma son hauka." Ummi turo baki ta ce, "Ni ba da ke nake magana ta ba, ke mun shiru." Ruki ta ce, "Tselen uwa, sakarcin banza, dan ma ba ke bace autar Da an shiga uku wallahi. Ummi tana nuna Ruki da yatsa ta ce, "Ke nutsu ki kama kanki, ai ba a kanku nake ba." Abba ya katse su da cewa, "Kinga uwar masu gida, je kiki, masoyin naki yana can yana ɗakinsa." Ya kalli su Pinky ya ce, "Ku kuma babu ruwanku da ita, ku daina shiga sabgarta." Ruki ta ce, "Ai wallahi Abba, kai kake goya mata baya, shi yasa ta raina mutane, ba ta kallon girman mutane." Abba ya ce, "Ku kuka jawa kanku raini dai. Yanzu da ba ku yi mata shishshigi ba, ai ba za ta yi ƙoƙarin gaya muku magana ba." Pinky ta kalli Ruki sannan ta ce, "Zo mu koma ɗaki." Suka wuce suna turo baki, sai ya rage daga Abba sai Hajiya sai kuma ‘yar Tini, wacce ita ma tashinta kenan, wai za ta je gurin Uncle Din. Abba ganin har zuwa yanzu Hajiya ba ta saki fuskarta ba ya sa ya matsa kusa da ita, ya riƙo hannayenta yana murza su a hankali, idanuwansa akan fuskarta. Ya ce, "Ya aka yi ne, matar bindiga? Hmm? Kallonsa ta yi sannan ta ƙara kawar da fuskar ta gefe ta ce, "Babu komai." Ya ce, "No, kina cikin damuwa, ya kamata a ce ki sanar mun ko? Tun da na dawo yau sati guda amma babu walwala, ko dai na yi miki laifi ne?" Girgiza kai kawai ta yi alamar a'a, ta ce, "Ba na jin daɗin jikina ne." "To me ya same ki?" Ya yi magana cikin sassanyar murya. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Marata take min ciwo." Murmushi domin dai ya san damuwarta, ya kamo hannuwanta ya ɗago da ita yana faɗin, "Sorry my dear, mu je daga ciki ko kafin yara su fito dining." Tashi ta yi ta ma tana murmushi, suka haura sama yanda a inda part ɗinsu yake. A ɓangaren Dr. Roshan, yana kwance saman katafaren gadonsa wanda ya sha gyara, ɗakin sai fitar da ƙaramin turaren ƙamshi yake. Yana lumshe da ido kamar ma mai yin bacci, tsabar zunzurutun gajiya da yake tare da ita. Ummi ce ta turo ƙofar cike da zumuɗin ganin masoyinta kuma ɗan uwanta. Shigowa falo ta yi ta ga wayan babu kowa sai jerin tsararrun kujeru na alfarma, ga plasma a manne a jikin bango, sai showing Indian film ake. Gefe guda kuma wani ɗan ƙaramin fridge ne gwanin burgewa, sai kuma ƙaramin dining table wanda iya mutum biyu kawai yake ɗauka. Falon ya tsaru sosai. Murmushi Ummi ta yi a fili ta ce, "Yanzu haka yana cikin bedroom ɗinsa." Tana zuwa dab da bakin ƙofar bedroom ɗin ta saka hannuwa tana knocking a hankali gudun kar ta kutsa masa kai tsaye, bata san a wani hali yake ciki ba. Yana kwance ya ji ana knocking, ido a lumshe ya furta, "Yes, come in." Turo ƙofar ta yi ta shigo, tana ganin sa a kwance ta yi gudu ta nufi inda yake. Ta yi tsalle ta faɗa masa a jikinsa tana ta dariya. Tana murna tana farin ciki. Shi ma dariyan yake ce, "Kai kai kai kai, my love, wannan ai sai ki karya ni irin wannan tsalle haka." Ta ɗago tare da faɗin, "Oyoyo my love, wallahi na yi kewarka sosai, amma kai baka damu da ni ba tunda har ka shigo baka neme ni ba." Ta ƙarasa magana cikin shagwaɓa. Jan kuncinta yayi ya ce, "Ni na isa na ƙi damuwa da uwar masu gida, wane ni? Kina raina sosai kamar yadda nake ranki, tunda na ga kullum sai kin kira masoyinki Roshan a waya." Dariya ta ce, "Yauwa yaya Roshan, ina tsaraba ta?" Sai dai tashi zaune yana fuskantar ta ya ce, "Tsaraba kam suna nan lodi lodi, sai kin zaɓa kin darje kafin nan sauran su ɗauki nasu, kin ji?" Ta ce, "Wow, shi yasa nake ji da kai yaya Roshan ɗina, saboda kai ma kana ji da ni." Yana kallon ta fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Ya za a yi ba zan damu da ke ba? Ke fa kina da darajoji da yawa a gurina." Zaro ido Ummi ta yi tare da bugun ƙirji ta ce, "Kai yaya Roshan, to lissafo min su in ji." To kamun a lissafa mata, bari mu je mu hutu na mintuna ko in ce na sekwanni. Ma da mu ɗaura daga inda muka tsaya ko.